Akwai wani abu da aka bani labari kwanan nan. Wani dattijo bai da lafiya, yana fama da ciwon kafa. Kasan ciwon kafa a wannan zamanin ta zama fitina. Yace baya iya bacci. Sai ya gaya ma dan uwansa ko abokinsa, ya ce ga kafata tana damuna, kuma gashi ban da kuɗi, ban da wanda zai kai ni asibiti. Ƴaƴansa ba su yi girma ba da suka mallaki abin da za su kai shi, ba shi da makota da za su taimake shi. Kasan dai al'umma mai ita take wani lokaci. To sai abokinsa ya ce da kana da naira miliyan 1 ko hanyar da zaka samu miliyan 1, da sai in raka ka asibitin Gombe ko asibitin Kano. Kaga a arewa kenan ake wani abu. Shi ba a jihar Gombe yake ba, a jihar Kano yake ba, amma arewa ne. Sai ya ce to shikenan, ya za a yi? Ya ce babu komai. Ya ɗauko wata shawara, sai ya kira 'ya'yansa, sai ya ce zan sai da gidana. Gidan ba wani daraja gare shi ba, miliyan 3 ne. Ya ce amma za mu koma unguwa kaza, zan sawa ne neman min gida ko na miliyan 1 ne, kada in kwanta in mutu kuna gidan haya. Ka duba soyayya iyaye da 'ya'ya. Wallahi an kawo naira miliyan 3 da 100,000, ya ba da 100,000 a matsayin la'ada. An aje miliyan 3 ya ɓoye ta a ɗaki. Da daddare yana bacci, 12:30 zuwa ƙarfe 1 kawai sai barayi suka duro da bindiga suka tashe shi. Ya ce ku yi haƙuri yara, ba sai kun matsa min ba, kafa ta ma ba ta iya tafiya nake ba. Suka ce akwai naira miliyan 3, ka kawo miliyan 3. Ya ce akwai miliyan 3 a nan ɗakin, amma idan na baku miliyan 3 nan ban muku bayani ba ma kai na adalci ba. Ya ce fama nake da rashin lafiya, na sai da wannan gidan da nake ciki, kuma na sa aka samu na miliyan 1, kada in kwanta in mutu 'ya'yana da iyalina in basu a gidan haya a ƙauye wuri kaza. Kai daga jin gidan miliyan 1 ka san ba gidan arziki ba ne, in dai a gidan da a zo a zauna ne dai an yi ne da yan haƙuri. Ya ce amma na ware miliyan 1 ne dama zan tafi da ita asibiti. Miliyan 1 kuɗin gidan, miliyan 1 ina da 'ya'ya huɗu, guda uku zan ba su 600,000 su biya kuɗin makaranta don su mallaki takardar makaranta su ma su aiki ko ban dare. Ɗaya kuma macen 400,000 za a aje mata don a yi mata kayan ɗakin aure don ta fita daga cikin kunya iya fashin iyaye a ce ba ta da wurin za ta tafi kayan da za ta tafi da shi. Sai Allah ya jefa imani a zuciyar wannan shugaban barayin. Sai ya ce a cikin 'ya'yan naka guda uku, ya ce eh, abin da kai niyya kenan. Ya ce abin da ne niyya kenan, ne niyya in je asibitin taimake su. Cikin 'ya'yan naka na ji ka ce da wani da wani, ya ce eh. Sai sa aka kamo ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa, dan shi na biyu, shi ya kawo barayin. Ya ce babana da miliyan 3, ku karɓi miliyan 3 ku ban miliyan 1.5, ku tafi da miliyan 1.5.
Inna lillahi wa inna
Allah kada ka jarabe mu da haihuwa irin waɗannan yara.
Amin ya Allah.
Shi yasa ake son a samu 'ya'ya idanu. Wallahi sai ya ce me za ku ke so a yi masa? Ga mahaifiyarsa na ta kuka, ke kika haife? Ta ce eh. Me yake so a ta ce ina roƙon ku dan girman Allah ku taimake ni ku kashe shi in huta.
Inna lillahi.
Suka sa bindiga suka harbi yaron, ya rasu, suka fita. Damunan nan fa da suka fita suka bar gidan, da asuba sai suka sa kuka gida. Uban ya gaya musu yadda za a yi, aka gaya makota da yan uwa barayi sun shigo gidan sun kashe yaro. Sai jama'a suka taru aka yi mai jana'iza tsaf, aka kai shi makabarta. Da aka dawo sai ya ce ni na haifi yaron nan, kun ji abin da ya ci ya kawo barayi su kashe ni, amma su su kashe shi, kun ji abin da ya faru. Amma na yi muku ƙarya cewa an kashe shi ne dan ku taimake mu a kai shi makabarta, dan jama'a aka ce shi ya kawo mana barayi, ba za ku zo ku mai jana'iza ba. To wannan duka abubuwan nan ana nuna maka idan kana da kyakkyawan niyya, Allah ba zai kaga wannan yaron akwai wata fitina tare da shi, amma shi kuma yana da kyakkyawan niyya game da su, kaga sai Allah ya cire mai matsalar. Shi yasa muke addu'a duk wanda zaman mu da shi babu alheri, malam Allah ka raba mu da shi.
Allah ka raba mu da shi.